بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'd, ya 'yan uwa masu kallonmu da sauraro, yau za mu fara darasinmu akan maganan aƙida, domin ita ce tushe. Ko gini za ka yi, dole sai ka yi foundation mai ƙarfi kafin abin da za ka ɗora a kansa ya zama mai ƙarfi. Saboda haka aƙida wato sahiha ita ce in ta samu, to dukkan ayyukan da mutum zai yi sun samu inda za su maƙale. Idan babu ingantacciyar aƙida, sauran ayyukan da mutum zai na ibada ba za su masa wani amfani ba. Don haka za mu yi magana akan kalma ta la ilaha illallah, wato abin da ya shafi ma'ananta, sharuɗanta, sannan kuma da abubuwan da ke warware ta da kuma falalatta. Wato malami ya ce, fa inna Allah ta'ala khalaqal khalqa li ibadatihi. Lalle Allah Maɗaukaki ya halicci wato halitta ne bayansa mutane da aljani domin su bauta masa. Kama ƙala jalla wa'ala, kama yadda Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya faɗi, ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wato ban halicci aljani da mutane ba sai don su bauta mini. Wal ibadatu hiya da'atullahi, kuma bauta ita ce yi wa Allah biyayya, bimtisali awamirih, ta hanyar bin umarninsa, wajtinabi nawahihi, da kuma nisantan abubuwan da ya hana. Kama bayyana zalika subhanahu ala alsinati rusulihi, kama yadda Allah Maɗaukaki, Allah mai tsarki ya bayyana wannan ta kan harcin manzanninsa. Fal ibadatu ismun jami'un, don haka ita bauta suna ne wanda ya game li kulli ma yuhibbuhu Allahu, ga dukkan abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma yake yarda da shi, min al aqwali, daga maganganu, wal a'mali, da ayyuka, az-zahirati wal baɗina, wanda suke bayyane da wanda suke ɓoye. Fa ibadatu subhanahu, don haka bautarsa shi Allah mai tsarki, hiya da'atuhu bi filil ma'muri, shine yi masa biyayya ta hanyar aikata abubuwan da ya ba da umarni, wa tarkil mahazuri, da kuma barin abubuwan da ya tsawatar ya ce kar a yi. Wa zalika huwa haqiqatu dinil Islam, wannan shine haƙiƙanin addinin musulunci. Li'anna ma'anar Islam, domin ma'anar musulunci, al-istislamu lillahi ta'ala, shine miƙa wuya ga Allah Maɗaukaki, almutadamminu ghayatal inqiyadi, wanda wannan kuma wato yana ƙunshe da matuƙar miƙa wuya, wa zulli, da kuma wato ƙasƙan da kai, wal khudu'i, da ƙasƙan da kai ga Allah. Wa kama amara Allah ta'ala bi ibadati, kuma ana bauta ma Allah ne kamar yadda Allah ɗin yayi umarni a bauta masa, wato naha an ibadati siwahu, Kuma kamar yadda Allah ya yi umarnin a bauta masa, kuma ya yi umarnin, ya yi hanin kar a bauta waninsa. Ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, haƙiƙa mun aika da manzo a cikin kowace al'umma, ani ibudullaha, idan manzon ya je sai ya ce ku bauta ma Allah, wajtanibu taghut, sannan ku nisanci duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. Wa qala ta'ala, kuma Allah Maɗaukaki ya ce, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah kar ku haɗa shi da komai. Har yanzu Allah Maɗaukaki ya sake faɗi a wata aya, Suratul Baqara, aya ta 256, Allah Maɗaukaki ya ce, famai yakfur bi taghuti, duk wanda ya bauta, wato ya kafirce wa wani abin bauta wanda ba Allah ba, wa yumin billahi, sannan ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, lalle wannan yayi riko da igiya mai ƙarfi, lamfi, wato wadda take lamfi samalaha, babu yankewa ga wannan igiya, ita ce kalmar la ilaha illallah. Wa qad bayyana jalla wa ala, kuma lalle Allah mai girma da ɗaukaka ya bayyana annaman wahadahu, cewa duk wanda ya kaɗaita shi, wa aklasal ibadata lahu, sannan ya tsarkake bauta gare shi, walam yaklid imanahu bi shirkin, sannan kuma bai cuɗanya imaninsa da shirka ba, kana minal aminina fi dunya wal akhirah, ya kasance daga cikin masu aminci duniya da lahira. Almuhtadina ila siratil mustaqim, wanda kuma suka shiryu zuwa ga hanya miƙaƙƙe, wanda kullum a cikin sallolinmu guda biyar muna karanta Fatiha wato sau 17. Kullum wayewan gari sai mun roƙi Allah mu ce ihdina siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu hanyar nan miƙaƙƙiya, siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗanda ka yi ni'ima a kansu, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kuma banda hanyar waɗanda kai hushi a kansu, kuma banda hanyar batattu. Saboda haka sai Allah Maɗaukaki ya nuna mana cewa duk wanda ya bauta masa shi kaɗai, bai gwama bautan sannan da ainihin bautar wani ba, to ya samu aminci duniya da lahira, sannan kuma za a shirya da shi hanyar na miƙaƙƙiya wacce yake roƙon kullum Allah shirya da shi. Saboda Allah Maɗaukaki ya ce, allazina amanu, kuma waɗannan da suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, sannan kuma ba su gwama imaninsu da zalunci ba, ula'ika lahumul amnu, waɗannan suna da aminci, wahum muhtadun, kuma su ne shiryayyu, kamar yadda aya ta zo cikin Suratul An'am aya ta 82. Ai allazina akhlasul ibadata lahu, ma'anan wannan shine wanda suka tsarkake bauta ga Allah wahdahu shi kadai, walam yaklidu imanahum bi shirkin, ba su gwama imaninsu da shirka ba, shine zulmu a nan. Wahum bidhalika muwahhidun Allah ta'ala, kuma su wato da wannan suna masu kaɗe ta Allah Maɗaukaki. Sannan wallabsu alkhaldu wa zulmu huna ashirku, wato labsu walam yalbisu imanahum, ai walam yaklidu imanahum, ba su gwama imaninsu da shirka ba, wato zulmu kuma shine shirka. Wa an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sannan kuma an samu hadisi daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce, lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, allazina amanu, waɗannan da suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, sannan ba su gwama imaninsu da shirka ba, wato da zalunci ba. Kulna ya Rasulallahi, sai muka ce ya manzon Allah, ayyuna lam yazlim nafsahu, wane ne daga cikin mu baya zaluntan kansa? To shikenan, kala annabi ya ce, laisa kama taquluna, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ba kamar yadda kuke faɗa ba ne. Alam tasma'u ila qawli Luqman libnihi, shin ba ku saurari maganan da Luqmana yayi wa ɗansa ba? Yace ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗan ɗana kar kai wato tarayya da Allah, inna shirka la zulmun azimun, lalle shirka zunubi ne, wato zalunci ne mai girma. Wannan hadisi Imam Bukhari ya toshi hadisi na 3181, sannan kuma wato da kuma hadisi na 3246, sai kuma Muslim ya ruwaito shi hadisi na 124. Saboda haka nan wato sai annabi ya nuna musu cewa walam yalbisu imanahum bi zulmin, ay walam yalbisu imanahum bi shirkin. Walaqad bayyanat kalimatu tauhid at-tauhid a'zama bayanin wa akmalahu, kuma lalle Kalmar tauhidi ta la ilaha illallah ta bayyana ainihin wato kaɗaita Allah mafi girman bayani kuma mafi cikansa. Wa hadhihi kalimatul azima, kuma wannan kalma mai girma ta la ilaha illallah, hiya allati shahida Allah ta'ala biha li nafsihi, ita ce wanda Allah Maɗaukaki ya shaidar wa kansa da ita. Wa shahida biha lahu mala'ikatuhu, haka nan mala'ikunsa sun shaidar masa da ita. Wa ulul ilmi min khalqihi, da ma'abota ilimi daga cikin halittansa, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. Allah ya shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai shi, ai ma'ana ba wanda ake bauta da cancanta, wanda shi ya cancanci bauta sai shi Allah. Wal mala'ikatu, haka nan mala'iku su ma sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa ulul ilmi, sannan kuma haka nan ma'abota ilimi su ma sun shaida da ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Qa'iman bil qist, Allah kuma tsaye yake da adalci. La ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Sannan kuma al-azizu mabuwayi, al-hakimu kuma mai hikima. Suratu Ali Imrana aya ta 18. Fala ilaha illallah kalimatul islami, don haka kalmar la ilaha illallah ita ce kalmar musulunci. La yasihu islamu ahadin, musuluncin mutum guda bata inganta, baya inganta illa bi ma'rifati ma wudi'at lahu, face ya san abin da aka aje kalmar domin sa, wa dallat alaihi, sai ya san abin da kalmar ta nuni a kansa, wa qabulihi, sannan kuma ya karɓi wannan kalma, wal inqiyadi lil amali bihi, ya kuma miƙa wuya ga aiki da abin da wannan kalman take hukuntawa. Wa hiya kalimatul ikhlasi, kuma kalmar la ilaha illallah ita ce kalma wato ta tsarkake ibada ga Allah. Almunafiyatu shirki, wanda tana kore shirka. Wa kalimatu takwa, har yanzu ana kiranta kalimatu takwa, allati taqiqa ilaha min shirki billahi, wanda kuma tana kare mai faɗanta daga tarayya da Allah. Wa hiya kalimatu fariqatu bainal kufri wal islam, kuma ita ce kalmar da take raba tsakanin kafirci da musulunci. Akwai babban malamin nan wato Dr. Ahmad Bamba wanda yake Kano, ya rubuta littafi shi ma a lokacin project ɗinsa na Jami'atul Islamiyya, ya sama littafin Kalimatu Takwa La ilaha illallah. Sannan wa biha bu'isa jami'ul anbiya'i, kuma da ita aka aiki dukkan annabawa wal mursalina da manzanni. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula, haƙiƙa mun aika da manzo a cikin kowace al'umma, ani ibudullaha, cewa ku bauta ma Allah, wajtanibu dawud, sannan ku nisanci gumaka. Wa shahadatu Allah ilaha illallah, kuma shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah ɗin nan, al-ahadu samadu, shine wanda yake makaɗaici kuma abin dogara, wato abin nufi da buƙata, allazi lam yalid, wanda bai haihu ba, wa lam yulad, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahadun, sannan ba shi da guda wanda yake tamka gare shi. Hadha huwa tauhidu, wannan shine ta Allah, allazi nafa shirkal azama, wanda ya kore shirka mafi girma. Wa alaihi nusibatil qibla, kuma akan wannan kalma aka kafa alqibla. Wa bihi huqinatid dima'u, kuma da wannan kalma aka kare jine ne ga barin zubarwa. Wal amwalu, da ita kalmar ake kare dukiyoyi, ba za a ci su ba, ba za a taɓa su muddin mutum ya ce la ilaha illallah. Sannan wan fasalat darul imani min daril kufri, sannan da ita aka raba wato gidan imani da kuma gidan kafirci. Wa sahhat bihil milla, kuma da ita kalmar aƙida ke inganta. Wa qamat bihi shari'a, da wannan kalma ta la ilaha illallah shari'ar musulunci ke tsayawa. Wastaqarrat bihi diyanatu, sannan kuma da ita ne addini ke tabbata. Wa hadhihi risala, kuma wannan saƙo, allati as'alullaha an yaj'alaha khalisatan liwajhi. Malam ya ce wannan saƙo da nake aika wa 'yan uwa, wanda nake fatan, nake roƙon Allah ya sanya shi wato ya zama tsantsa domin neman yardansa, wa an yanfa biha khalqahu, kuma Allah ya amfanar da halittansa da wannan saƙo, fi bayani shay'in, cikin bayanin wani abu, min tilkal ma'ani, daga waɗancan ma'anoni, fa fiha bi haulillahi wa quwwatihi, kuma a cikin wannan saƙo da wato dabaran Allah da ƙarfinsa, Bayanu ma'ana la ilaha illallah, akwai bayanin ma'anar la ilaha illallah, wa bayanu shuruɗiha, da bayanin sharuɗanta, wa nawaqidiha, da bayanin abubuwan da suke warware ta, sannan wa ɗarafin min fada'iliha, da kuma wani ɓangare na falalolinta, wa irabiha, da kuma lirabin kalmar ana hawance. As'alullah ta'ala bi asma'il husna, ina roƙon Allah da sunayensa mafiya kyawu, wa sifatihil musla, da kuma sifofinsa maɗaukaka, an yarzuqana al-ikhlasa fil qasdi wan niyya, Allah ya azurta mu da yi dan Allah cikin nufin mu da niyya, wal ihsana fil qawli wal amali, da kuma kyautatawa wato cikin magana da aiki, wa an yataqabbala minna, sannan kuma Allah ya karɓi ayyukan mu wato bijudihi wa karamihi, da baiwarsa da kuma karimcinsa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komi. To sai malamin ya fara mana da cewa wato fa'awwalu ma yajibu alal ibadi, farkon abin da ke wajaba akan bayi shine wato ma'arifatul amri, sanin umarni allazi khalaqahumullahu lahu, su san al'amarin da Allah ya halicce su domin sa, wa kaza alaihimul misaqa bihi, kuma Allah ya karɓi alkawari da shi a kansu, wa arsala bihi rusulahu ilaihim, ya aika da manzanninsa zuwa gare su a dalilin wannan al'amari, wa anzala bihi kutubahu alaihim, kuma Allah ya saukar musu da littattafansa a kansu a dalilin wannan kalma ko kuma al'amarin, wa li ajlihi khuliqatid dunya wal akhirah, a dalilin wannan al'amari aka halicci duniya da lahira, wal jannatu wan naru, aka halicci aljanna da wuta, wa bihi haqqatil haqqa, kuma da shine matabbaciya ta tabbata, wa waqa'atil waqi'a, da shine mai aukuwa za ta auku ranar tashin kiyama, wa fi sha'anihi tunsabul mawazinu, a sha'anin wannan al'amari ne za a kafa ainihin wato ma'aunai ranar tashin kiyama. Sannan kuma wata taɗayar suhufu, a dalilin wannan al'amari ne takaddi wato za su wawwatse, wato za a miƙa mutane takaddinsu, wa fihi takunu shafa'atu ya shaqawatu wa sa'ada, kuma a dalilin wannan al'amari ne ake samun masu taɓewa kuma a samu wanda suke samun rabo, wa ala hasbihi tuksamul anwaru, kuma gwargwadon yadda al'amarin mutum ya ba da shi gwargwadon yadda za a raba haske ranar tashin kiyama. Walam waman lam yaj'alillahu lahu Nura, duk wanda Allah bai sanya masa haske ba, fama lahu min nurin, to ba shi da wani haske. Suratul Nur aya ta 40. Wa qad akbarana Allah ta'ala, kuma lalle Allah maɗaukaki ya ba mu labari annahu ma khalaqana, cewa shi bai halice mu ba illa li ibadati, sai don bauta masa. Wal ibadatu, kuma ita bauta, hiya ismun jami'un, shine suna wanda ya game li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, ga dukkan abin da Allah yake so yake yarda da shi, min al aqwali wal a'mali, na daga maganganu da ayyuka, az-zahiratu wal batina, kuma maganganu da ayyukan nan wanda suke bayyana da wanda suke ɓoye. Wa aslul ibadati wa wato wa qiwamuha, sannan kuma tushen ibada da kuma ginshikansa, allazi la qiwama laha bidunihi, wanda yake kuma wato wannan ibadan bai tsayawa ba tare da ainihin waɗannan ginshikai ba, huwa tauhidul ladzi ursilat bihi rusulu, shine tauhidi wanda aka aiko manzanni da shi, wa unzilat bihi kutubu, aka saukar da littattafai a dalilinsa, wa min ajalihi umira bil jihadi, a dalilinsa aka yi umarni da yaƙi, wa furiza ala kulli fardin min al afradi, aka kuma farlanta wannan yaƙi akan kowane mutum daga cikin mutane, wa li ajalihi khuliqatid dunya wal akhirah, a dalilinsa aka halicci duniya da lahira, wal jannatu wan naru, da kuma aljanna da wuta. Wal jami'u lahu kalimatu khafifatul lafzi, wanda ya gama wannan al'amari duka ita ce wata kalma mai sauƙin faɗa, wasi'atul ma'ana, amma wanda take da yalwataccen ma'ana, jalilatul qadri, wanda take da girman daraja, wahiya la ilaha illallah, ita ce kalmar la ilaha illallah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, ma'ana ba wanda ake bautawa ya kuma cancanci bautar sai dai Allah. Kamar yadda mai Ibn Rushd yake cewa wa abidul hadis zaka abisun, Duk wanda yake bautawa wanda ke da farko, to wannan wasa yake yi. Is kulluhum muftaqirun wa hadisu, domin kowanne in dai farirre ne, to yana da farko, sannan kuma wato ainihin yana da buƙata. Shi kuma Allah bai bukatan komai wajen kowa. Kalimatu shahada, wannan kalma ta la ilaha illallah ana ce mata kalmar shahada. Sannan wa miftahu daris sa'ada, ana kiranta mabudin gidan rabo. Fahiya aslud dini, don haka ita ce ainihin asalin addini, wa asasuhu, da kuma tushensa, wa rasu amrihi, kuma shine ainihin kan al'amarinsa, wa saƙu shajaratihi, kuma shine ainihin wato gangan jiki na bishiyarsa, wa amudu kusɗaɗihi, kuma shine ginshikin wato abin nan benensa, wa baqiyatul arkani, sannan sauran rukunai, wal fara'idi, da kuma farillai, mutafarri'atun anha, sun yi reshe ne daga kalmar la ilaha illallah. Sannan mutasha'ibatun minha, daga ainihin jikin wannan kalma ta la ilaha illallah wato aka tsago su. Mukammilatun laha, suna cika kalmar la ilaha illallah ne. Sannan muqayyadatun biltizami ma'anaha, ana ƙayyade waɗannan ayyuka da lizimtan ma'ananta, wal amalu bi muktadaha, da kuma aiki da abin da ita wannan kalma take hukuntawa. Wa hadha al-amru allazi khalaqahumullahu li ajalihi, wannan al'amari wanda Allah ya halicci halitta a dalilin sa, bayyanahu subhanahu fi qawlihi, Allah mai tsarki ya bayyana wannan a cikin faɗansa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljani da mutane ba sai dan su bauta mini. Wa qad awjaba Allahu alal mukallafi, kuma lalle Allah ya wajabta wa baligi shahadata Allah ilaha illallah, shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wal amala biha, da aiki da ita. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, fa'alam, kai sani, annahu, cewa yadda sha'anin yake, la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wastaghfir li zambika, sannan ka nemi gafaran zunubinka. Suratu Muhammad aya ta 19. Allah ya umurci Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malami ya ce, wa kullu rasulin khadaba qaumahu, duk wani manzon da zai magana da mutanensa, awwala ma khadabahum bi qawlihi, farkon abin da yake magana da su shine sai ya ce musu, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta waninsa. Suratul Araf aya ta 59. Wa bin nafyi wal isbati fil kalimati ɗayyiba, sannan kuma akwai korewa akwai tabbatarwa a cikin wannan kalma mai daɗi, kalmar la ilaha illallah. Ba'asallahu rusula, da ita Allah ya aiki manzanni, wa hiya awwalu da'awatihim li aqwamihim, kuma shine farkon kiran su ga mutanensu. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu taghut. Wa qala ta'ala, kuma Allah maɗaukaki ya ce, wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko wani manzo gabaninka ba, illa nuhi ilaihi, face sai mun yi wahayi zuwa gare shi, annahu la ilaha illa ana, cewa yadda shani yake ba abin bauta da gaskiya sai ni, fa abudun, don haka ku bauta mini ni kaɗai, wahiduni. Wa min ajli hadhihi kalima, kuma a dalilin wannan kalma ta la ilaha illallah, khalaqa Allahu al-jinna wal insa, Allah ya halicci aljani da mutane. Wa min ajali hadhihi kalima, kuma a dalilin wannan kalma, khalaqa Allahu samawati wal arda, Allah ya halicci sammai da kasai. Wa min ajaliha, kuma a dalilin wannan kalma ta la ilaha illallah, iftaraqan nasu ila fariqaini, mutane suka rabu kashi biyu, fariqun fil janna, ɗaya ɓangaren suna cikin aljanna, wa fariqun fis sa'ir, ɗaya ɓangaren suna cikin wuta. Allah ya tsare mu da azabar wuta, kuma Allah ya sanya mu daga cikin masu shiga aljannarsa. Wa kalimatu la ilaha illallah, kuma wannan kalma ta la ilaha illallah, hiya kalimatul ikhlasi, ita ce kalma ta kaɗai ta Allah da bauta, li'annaha tanfi shirka billahi azza wa jalla, domin ita tana kore tarayya da Allah mabuwayi mai girma, wa tusbitul ibadata lahu wahdahu subhanahu, kuma wannan kalma tana tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai kuma mai tsarki. Fa hiya kalimatul ikhlasi, daka ita ce kalmar ikhlasi, ikhlasi tauhidi, wato tsarkake tauhidi, wa ikhlasil ibada, da tsarkake bauta, wa tajannubi shirki, da kuma nisantar shirka, billahi, da Allah ta'ala wanda shi maɗaukaki ne. Wahiya kalimatu takwa, kuma ita ce kalmar taqwa, Kama ƙala jalla wa'ala, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim, a lokacin da ainihin wato waɗannan da suka kafirta suka sanya a cikin zukatansu alhamiyata, hamiyatar jahiliya, suka sanya ainihin wato kariya, kariya irin ta jahiliya, wato irin abin da suka saba da shi na jahiliya, suna ƙoƙari ya zama shi suke tabbatarwa. Don haka fa'anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, sai Allah ya saukar da natsuwarsa akan manzonsa, wa alal mu'minina, ya saukar da wannan natsuwa tasa akan mu'minai, wa alzamahum kalimatat taqwa, ya zimtar musu kalmar taqwa. Sannan wa kanu ahqqa biha, sun kasance sun fi cancanta da ita, wa ahla, su ne kuma masu ita. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima, kuma Allah ya kasance game da dukkan komi wato masani ne. Don haka ya ƴan uwa, wannan darasi namu kusan mu ce wato lokaci ya fara hararanmu, darasin ya kawo ƙarshe. Muna fatan Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda suke sauraron magana sannan su biyo da tafi kyawu daga magana ɗin. Kuma Allah ya sa wannan abin da za mu karanta na wannan kalma ta la ilaha illallah, wanda tana da ainihin sharuɗanta, sai mun gama jin ma'ananta sannan kuma za mu koma ga sharuɗanta. Ina fata sai a haɗuwa ta gaba, Allah kuma ya kai mu wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
All across ocean and land.